Shin me ya hana mawaƙi Nura M Inuwa fitar da album a shekara ta 2020?
Alhamdulillah, na godewa wanda ya yi zamani. Komai na fila ne, yadda ya so hakan za a yi. Ban raina kyautarsa ba.
Shahararren mawaƙin da ya ɗauki kimanin shekaru 10 yana fitar da kundin waƙoƙi guda biyu a kowace shekara. Shin ko me ya faru a shekara ta 2020 har kawo ƙarshen watan Januware da ya saba fitar da album ɗin muka ji shiru? Mun samu zarafin tattaunawa da mawaƙi Nura M Inuwa, ga kuma yadda hiranmu da shi akan wannan lamari ta kasance.
To, alhamdulillah, abin da zan iya cewa dai shine farko masoya na ina mai ba saƙi. Duk da dai cewa tun farko ina da tsari wanda ba a san ransa na ɗauko shi ba, na taho da shi. Na tsara in dinga sakin kowace shekara, na zaɓi in dinga sakin album guda biyu, wanda idan na saki a farkon shekara har shekaran nan ta ƙare, shi kenan na gama, sai dai kuma wata shekarar. Na tsara wannan ne saboda a dinga samun gap tsakanina da masu sauraro. Duk waƙar da aka saki ya zama an ji ta kuma an siye ta, ta siyu, kuma an samu gamsuwa na jin ainihin abin da ake yi. Wannan shine dalilin da yasa na tsara wannan tsarin. Kuma alhamdulillahi ana tafiya a haka, na ƙara samun wani tunani wanda na ga ya dace still in ɗan ƙara ɗaga ƙafa na tsallake wannan shekarar ta 2020 zuwa shekara ta gaba, mu ga abin da Allah zai yi. Sannan kuma kafin nan na ƙara yin wasu tunanukan da suka dace in yi in kawo wa masu sauraro na sabon abu da ya kamata.
To idan na fahimce ka kenan a wannan bayanin da ka yi, wato kamar shekara ta 2020 ka tsallake ta ne ka zuwa shekara mai zuwa za ka ci gaba da sakin album?
Iya, insha Allah na tsallake wannan shekarar saboda kawai a ɗan shakata na a huta. Ya so shekara ta gaba sai mu tara mu ga me Allah ya yi.
Gaskiya ne. Duk da cewa na ga dai har yanzu still waƙoƙin da album ɗin da ake da shi na ƙarshe har yanzu kuma mutane na ta sauraron sa kamar ma shi ne sabon da ya fita. To amma Amma duk da haka kana ganin masoyanka kwa za su so wannan tsarin da ka fito da shi?
Ƙwarai wannan. No, ba za su taɓa so ba. Amma dai ina mai ba su haƙuri domin su ne abokan tafiyata, kuma haɗin kan da suke bani shi ne yake daɗa bani ƙwarin gwiwa wajen tafiyar da abubuwana. Alhamdulillahi, nasarorin da na yi tsawon shekarun da na yi ina tafiya a harkar waƙa gudunmawar su ce. Kuma alhamdulillahi wani ya nuna min ma dai ba su gajiya ba, saboda ɗaga ƙafar da na yi kamar ma har zuƙa su kai, ko kuma ta zama kamar yanzu ma na fara kawai na ke ƙoƙarin in daina a gurinsu. Sun rungumi waɗancan waƙoƙi duk da dama ni a iya fahimta ta ba a gama jin su ba. Waɗancan na watan shekarar kenan. Kamar yanzu aka yi su a haka ake saurara su a gurin mutane, kuma kamar su ne waƙoƙina na farko a gurin mutane. Duba da yadda za a ga na da yadda nake yawan posting da yadda mutane suke a maganganu a kansu, za ka ga ya zama kamar wani baƙon abu a gare su. So don haka ni ma na samu wannan gaɓar Na yi amfani da ita, ai na sani cewa ba zai taɓa yi musu daɗi ba haka ɗin. Ni ma kuma ya kasa min daɗi, don in ba don kayi tursasa ni in yi magana akan issue ɗin ba. Duk lokacin da na ɗauko maganar zan yi, sai in rasa ta ina zan fara yin ta. Duk lokacin da na ɗauko zan yi, sai in rasa ta ina zan fara, ko kuma me zan faɗa musu su gamsu da abin da na zo musu da shi. Wannan dalilin yasa kaga na yi gum kawai, na yi na toshe kunne na. Ina ganin ƙorafe-ƙorafen su, wasu su ce za su yi zanga-zanga, wasu ce na ba su haushi, wasu ce suna shan mita da zage-zage gurin mutane. Ina ta ba su haƙuri dai, amma na kasa cewa uffan akan abin dan ban san me za su ɗauka ba. To, alhamdulillahi.
Amma dai yanzu muna fata a shekara ta 2021 ba za a zo da wani labarin ba daban, za a fitar da album.
Yardar Ubangiji za a ci gaba, za a yi ɗamara, za a yi shiri na wannan shekarar mai zuwa inda rai da lafiya, domin su ga kuma irin yunkurin da za mu zo musu da shi.
Na tabbatar za su yi farin ciki da wannan albishir ɗin.
Insha Allah, insha Allah, ina ba su haƙuri, ina ƙara dannar zuciyarsu da su bani haɗin kai, su bani ƙwarin gwiwar da suka saba bani, don nima kada in zama discouraged.
To, a cikin minti 1, akwai masu magana akan waƙar ka ta "Ban San Wani Sarki Ba".
Na'am.
Akwai masu fassara wannan waƙa ta ɓangarori daban-daban. Akwai masu zargin cewar ko akwai wani wanda musamman ake nufi da waƙar?
To, alhamdulillahi, in ma dai da wani wanda ake nufi ko ma babu, amfanin malamai a gare mu shine su faɗa mana gaskiya komai ɗacinta. In kuma suka rufe, Allah zai tuhume su don sun sani ba su ainihin faɗa mana ba. So ni ma ina ɗaukar kawunan mu a matsayin malamai ta wasu ɓangarori na daban wanda Allah ya hore mana baiwa da za mu faɗi abin da ya kamata mutane su sani a rayuwa kuma su fahimta. Wannan dalilin shi yasa duk ko da yaushe nake faɗaɗa tunanina. Duk lokacin kuma da na ɗauko abin da ya dace, ba ni fargaba ko tunanin da wasu za su yi da wane kake da wane kake. Da yawa har da makusanta wasu daga cikin masana'antar mu kan tuntuɓe ni, ai an ce da wane, an ce da wane. Ina faɗa musu cewa ni abin da na sani shine zan yi gaskiya, kuma ba ni fargabar wanda zai tsargu akan cewa da shi ake, don ne na san gaskiya na faɗa. To, Ban San Wani Sarki Ba na yi ta ne musamman da al'umma domin su kaɗaita Ubangiji. Babu wani sarki sai Allah. Babu abin dogaro, kuma iya abubuwan da na lissafa, duk wanda ya karyata ma zai kafirta kansa ne.
Gaskiya ne. Akwai waƙar Mai Laya. A cikin ƙaramin lokaci, wane bayani za ka iya yi? Shin wayya ma aka yi wannan tunanin waƙar ya zo maka? Ka saka mutane a ruɗani dangane da waƙar nan. Ana batun cewa ma ba a ma taɓa yin waƙa kamar irin mai salon wannan waƙa ba.
Eh, gaskiya ne. To, wallahi abin da na sani kullum shine ni ina yin tunani in ga in kawo wani abu wanda ni ban yi ba, ko kuma wanda mutane ba su saba yi ba. To, cikin yardar Ubangiji kuma duk abin da na ɗauko sai ya bani iko in yi, wanda ni da kaina in na yi nakan yi mamakin maya aka yi na yi ɗin. So Ban San Wani Sarki a Mai Laya, to wani tunani ne da Allah ya kawo mini na shirya wannan waƙar da yardarsa kuma ta shirya.
Na. A cikin mawaƙan da muke da su wanda suka gushe, irin tsofaffin mawaƙa irin su Ali, su Ɗan Ƙwairo, irin su Shin kana da wani gwani a cikin irin wannan mawaƙan?
To ai gwanina na saba faɗa duk a waƙoƙina, ban san shi ba, ban kuma yi zamani da shi ba, don ni ban san shi ba ina raye. Amma dai da na tashi na tsinci abin da ya yi, na gamsu da abubuwan da ya yi kuma na rungume shi a matsayin gwanina.
Eh, wa kenan?
Haruna Uji. Wannan shine ni gwanina wanda duka mawaƙan da suka shuɗe ni babu irinsa a gurina.
Na'am, na fahimta.
Wannan shine eh.
To, Malam Nura, bari in koma baya.
Ta masha Allah.
Wannan tambayar zan iya cewa personal tambaya ce.
To, masha Allah.
Misali, kana kamar wani shekaru ka fara waƙa misali?
To abin da na fara ni ina da
Sanda ka fara yin waƙa ta fita.
Eh, lokacin da na fara waƙa ta fita ina da shekara 20. Azin ta fita mutane su fara jina ko kuma
mutane su fara jinka, eh.
To ni na lokacin da na fara wannan mutane suka fara jina, ina jin ina da shekara 21 ne dai ina jin zuwa da biyu.
Na. To kafin a ce ka fara yin waƙa, shin akwai a lokacin baka san za ka zama mawaƙi ba, shin akwai wata sana'a ko kuma wani irin profession da kai a lokacin kai tunaninka ka zama, misali ma'aikacin banki, malamin makaranta, ɗan ƙwallo, irin wandai? Shin ka da
Abin da da na ɗora zuciyata ina so in zama gaskiya soja.
Soja.
Eh, to daga baya kuma sai Allah ya yi ni mutum ne mai son zaman gida. Don kafin in fara waƙa da ƙuruciya na ina yaro, sai in zauna a gida in yi zamana, in na fito ma a dinga ce min an da lafiya, a zata kamar irin na yi tafiya ne ko wani abu. Zan ina zama na in shan tafi a gida kawai. Ba wai dan har tunani nake wai akwai lokacin da zan fita in wuni ban dawo gida ba. To lokacin da ina da son zaman gida. To wannan dalilin shi ya cire min sha'awar soja, dan na san cewa zai raba ni da zaman gida, abin da nake ƙauna kuma rasa. To kawai sai na gida zuciyata ta guji wannan abin.
Wai shin kana sha'awar kallon ƙwallon ƙafa? Idan har haka ne, to wane club kake goyon baya?
Wani club din da nake goyon baya, Chelsea nake goyon baya.
Kai magoyin bayan Chelsea ne?
Gaskiya ne.
Na'am. To Allah ya taimaka.
Amin.
Shin akwai wani saƙo da za ka iya ƙara faɗa wanda baka faɗa a baya ba?
To, saƙon da zan fara faɗa shine na farko, ok, wancan zan dawo. Ina da shekara wancan 18 dai na fara waƙa, fara shiga studio, ka fahimta?
Eh, na gane.
Eh, ina da shekara 18 na fara shiga studio. Ba a fara ji na ba sai wajen shekara da ina da shekara 21 zuwa da biyu haka aka fara jina, aka watsa min acid a wannan time din. Wannan shine. So ƙarshen saƙona ga masoyana shine dan Allah su yi haƙuri. Su yi haƙuri da saƙon da na faɗa musu na rashin fitar da album. Ina fatan hakan ya zama alkhairi gare ni da su gaba ɗaya. Su bani goyon bayan da suka saba bani zuwa shekara mai zuwa, in muna da rai da lafiya mu ga abin da Allah zai yi. Da ƙarshe ina godiya, ina godiya, Allah ya bar soyayya da ƙauna da kuma kai kanka bisa wannan ƙoƙari da kai na sa ni na sauke wannan nauyi a sauƙaƙe. Ina godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, ya bar soyayya da ƙauna.